أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصل يا رب على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم، وتقبل شفاعة محمد وآل محمد، وارزقنا شفاعته يوم الورود. وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Bayan sallama da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ni'imci mu da kasancewa a cikin wannan farfajiya mai albarka, wacce take ta tunawa da haihuwar fiyayyen halitta, manzon tsira, al-khatam, habibi wa habibi ilahi alamin, Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Muna ƙara sai 'yan uwanmu musulmai na duniya baki ɗaya murna na samun wannan manzo wanda yake cikakke, ba shi da naƙasa, wanda ake mashi laƙabi da insanin kamil, ko kuma in ce kamilu zat. Mun haɗu ne a wannan farfajiya domin mu tuna da haihuwar shi wannan annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka haife shi a wata ruwaya wacce ta fi shahara a 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wata ruwaya kuma da ta fi inganta shine ita ce a 17 ga watan Rabi'ul Awwal. A ruwaya shaza, wacce yake ita ma ta inganta amma shaza ce, an haife shi a 18. Me yasa muka ce ruwayar da ta fi inganta ita ce an haifi Annabi a 17 ga watan Rabi'ul Awwal? Shine idan muka yi la'akari da cewa an haife shi a 17 ga watan Rabi'ul Awwal, zai kasance mahaifiyarsa ta haife shi a wata 8 da wasu watanni, wato a cikin na tara kenan. Amma ƙasa da haka zai zama yana cikin shidanni ko bakwanni. Su sa wannan ruwayan tafi inganta. To dama zaman namu zai kasance ne a haihuwar shi Annabi din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake dole ne mu yi shimfiɗa kafin haihuwar shi Annabi ɗin, wanda ya zo a ruwaya daga Ibn Ishaq a cikin littafin Siratul Qadatul Hudat, ko in ce Qabasat min Siratul Qadatul Hudat, wanda yake cewa sai da Amina alaihi salatu wassalam, lokacin da ta samu cikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ta yi mafarki da wani haske wanda yake shi wannan hasken duwatsun Makka ga baki ɗayansu, Safa da Marwa da Uhudu, sai ta wani haske yana tashi yana ɓuɓɓulewa ta cikin dutsen. Ta ta gani, ta ta gani wajen so bakwai, har ta tafi wajen Abdulmuttalib, wanda yake shine kaka ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce mashi ta ga wani haske yana fito mata a cikin dutse manya-manya, duwatsu manya-manya na cikin Maka da Madina. Sai Abdulmuttalib ya ce, ina maki bishara, Da cewa za ki haifi mutum mai ƙololuwar daraja, kuma shi ne annabin ƙarshe. Duk na muhimmi a cikin magana Abdulmutallib a nan shine, yaya aka yi ya san cewa Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe? Wannan za mu yi shi a ba'asi na gaba insha Allah ta'ala. Bayan Annabi ya yi mata bishara za ta haifi annabin ƙarshe, sai ya zama zuciyarta ta cika da farin ciki a yaushe, tana munna da wannan kyauta da Allah madaukakin sarki ya yi mata ta haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake a ruwayoyi sun tabbatar da cewa bata taɓa ji ko da ciwon ciki ba, ba kuma ta taɓa jin nauyin cikin ta ba tana ɗauke da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya kasance masu ciki suke ji. Ta yi renon cikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar ma babu komai a cikinta. Haka nan har Allah ya kai mu aka haifi Annabi a shekarar giwaye, miladiya shekara ta 570, bil ittifaq aw bi ittifaq kutab sira, wanda yake an sami ittifaqin marubuta siran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa an haife shi a mene? Shekara ta 570, wato bayan miladiya. Wa rahila anid duniya, kuma annabin nan ya bar duniya ne a shekara ta 632, yana ɗan shekara 62 ko kuma shekara 63, kamar tafaku ala annahu wulida fi shahr Rabiul Awwal, kamar yadda aka sami ittifaqi akan cewa an haife shi a watan Rabiul Awwal, ya kuma bar duniya a shekara ta 62, ko yana ɗan shekara 62 a duniya. Wata ruwayan kuma yana ɗan shekara wato 63, wanda ya rasu a 20, ya shahada a 28 ga watan Safar, wanda ya kyaye wata ta kasance ranar Juma'a ne, a sabiu ashara minhu, wato 17 ga watan Rabiul Awwal. Amma sunna faqad ayyanu yawm al-ithnain sani ashara min shahri nafsu. Amma malaman sunna sun tafi akan cewa 12 ga shi wannan watan ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kamar yadda muka faɗi mahaifiyarsa ita ce Sayyidatuna Amina alaihi salatu wassalam. Mahaifinsa shine Sayyidina Abdullahi, wanda yake ɗaga Abdul Muttalib alaihi salam. وقد حملته أمه سيدتنا آمنة في أيام التشريق من شهر رجب. Ta haife shi ne a ta samu cikin sa a watan Rajab, shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka sani, wato ababe na mamaki sun faru a lokacin haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka ce bayan ita sai da Amina alaihi salatu wassalam ta ji naƙudar haihuwar manzan Allah alaihi salam, sai ta ga wasu mata sun zo mata guda uku. Ɗaya sai da tuna Maryam binti Imran, wato mahaifiyar Annabi Isa. Ɗaya kuma sai da tuna Asiya, wacce take mata ga Fir'auna, wanda ta bijire mashi har ya zama Allah ta'ala ya bata gida a aljanna. Sai da tuna Khadijatul Kubra, wato sai da Khadija matar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake duk a lokacin da aka haife su matar tashi tana nan a duniya, amma kuma Allah ta'ala ya ajiye ta a cikin wato horar ini. Da mata masu daraja na horar ini suka zo wurin sai tuna Amina domin ansar haihuwan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance tana cikin naƙudan suka zo suka anshi haihuwan Annabi, ya faɗo a hannun Sayyidatuna Maryam alaihi salam. Ya faɗo da addu'a yana cewa: "Allahu akbar, Walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wannan ita ce mu'jizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ta farko, a ce jinjirin da aka haifa yau ya so makaranta wannan tasbihi: Allahu akbar, walhamdulillahi kasiran, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bayan annabi ya faɗo wannan tasbihi, sai da tuna Amina ta tabbatar da maganar kakan shi, wato Abdulmuttalib, akan cewa shi ne annabin nan na ƙarshen zamani, wanda yake tun daga nan ta yi imani da abin da Abdulmuttalib ya faɗi mata, kuma ta yi imani da shi, ta kuma sallama a gare shi, duk da yake ɗanta ne kuma jariri. Aka haifi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam maktunan, wato ya zo da kaciyarsa, ba irin jariran da ya haifa sai an je an yi mashi kaciya ba. Wa maqabu'a surrati, kuma an yanke mashi cibiyarsa, sannan bai faɗo da datti na jini jini wanda za a ce an wanke shi ba. Hasali ma ya faɗo yana ƙanshi, wato a ranar Juma'a, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ita mahaifiyarsa Aminatu ta sa mai suna Ahmad, wanda yake wannan sunan bai kasance a gurin Larabawa sananne ba. Hasali ma an ce a ruwaya mutum shida ne aka taɓa samu a cikin Larabawa masu wannan sunan. To Amina ta fara sa mashi Ahmad kafin a kira shi da Muhammad. Saboda haka ya zama mahaifiyarsa sai da tuna Aminatu ta raine shi. Bayan ta haife shi, har da ati bakat arda min ummihi salasata ayyam, kwata kwata kwana 3 yayi mahaifiyarsa tana shayar da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai ta tafi Abuwayi domin ziyarar mijinta Abdullahi, baban manzon Allah, da ya rasu a can garin da ya tafi domin ta ziyarci kabarinsa. So a hanyar dawowa sai ta haɗu da wato ajalinta a hanya a nan wani gari da ake kira da Abuwayi, wanda yake tabbatar maka da cewa a ce mace ta haihu kwana 3 kuma ta yi tafiya, lalle lalle haihuwar ba aji ba ce, ba irin ta ɗabi'a ba ce. Wani abin haihuwa ta haifa ne inda ya zama mata sanadiyyar samun lafiya a jikinta da kuma rashin jin kowane irin abin da mai jego take ji. So mun so insha Allah ta'ala karatun namu zai zama musalsal, wato kaman mun gama akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. So insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, sai a kuma faifai na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya a tarihin haihuwar wannan insan kamil, kamil zat, habibi wa habibi ilahi alamin, Mustafa Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Muna taya masoya duka murnar haihuwar wannan annabi. Salli ya rabbi ala Muhammadin wa alihi tayyibin.